Ita kanta mace ya halatta ta tallata kanta ga mutumin kirki. Duk matar da ta ga wani ɗan ƙwarai, wani miji na ƙwarai, take ganin tana kyauta zaton zai riƙe ta da amana kuma ya taimake ta, ta iya bayyana kanta ta ce ga ta nan, in yana da sha'awa yana so a yi wa iyayenta magana a zo a yi aure. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai matar da ta bayyana kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga ta, ta ce ya Rasulullah wahabtu laka nafsi, ya manzon Allah na baka kaina da kaina, na baka kaina da kaina. Fa sa'ada an-nazara ilaiha wa sawwaba, annabi ya kalle ta sama da ƙasa, yayi shiru bai ce komai ba. Ka gani ba illa ba ne dan kin ce wani kin kina son shi ya ce baya so ko yi shiru, sai ki ƙara gaba. Wannan duk ba matsala ba ne. Lokaci ya kai da mata wallahi su sun yaka, kuma gaskiya Allah musu albarka, wallahi suna yi. Mata ba a suna yi wallahi.